Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Ɗahi, yanzu a shida ma kai suke jira? Kai da na basu sako a gida cewa idan ka dawo ka ɗebi ruwa ka ba dabbobi. Ka ba awakin nan. Kuma sannan sauran tukwanen sun gida ka cika su tab da ruwa. Shi ne kai haka?
Baba, da ni kake magana ne?
Kai, da kai nake. Akwai wani ɗahi a nan bayan kai ne?
Baba, na yi maka kama da wanda kake zaton shi ne?
Ɗahiru, ka ci mana farko ka. Yanzu ni ka duba ka ce ban san ka ba. Ɗana na ciki na? In ce ban gane ka ba? Ba ka san da ba ko?
Baba, ina zaton kila akwai wani mai kama da ni da ka sani. Amma ni babana ma mai gadi bane ba. Hasali babana ma shine gwamnan wannan garin.
Inna lillahi wa inna. Ɗahiru, ni kake faɗa wannan maganar? Gallan, ka sani babanka ba babanka bane ni? Ni za ka laka laka?
Baba, ya kamata a kai ka asibitin likitoci a Jidda. Ina ganin idonka ya samu matsala.
A kai ni ina? Kai, kar kake kallon ka. Ai tun da zo gurin na zo na duba na gane ka. Kuma shi ne ka zo kake shimfiɗa musu ƙarya. Wai kai dan gwamna ko? Ɗahe, wallahi za ka ji ba daɗi a hannuna. Alƙur'an zan buɗe maka wuta yadda baka zato.
Kai dalla gafara malam. Wai ya za ka yi mai tsawa ne? Tun ɗazu ake ta fama da kai ka yi shiru? Ka ba mu kuɗin mu, ka san waye wannan kake mai irin waɗannan maganganun haka? To ɗan gwamnan garin nan ne.
Yarinya, Ɗahir ne ɗan gidan gwamna? Da gwamna ina?
Ba sunan Hidahir ba, wannan sunan Hidiji. Ya kamata ka shiga hankalinka, wannan faɗan manya ne.
Lalle na yi duniya ta zo ƙarshe. Ɗan ciki na yi mun wannan tsari?
Don Allah ka yi haƙuri, Your Excellency. Wataƙila ya yi tunanin wai ko bai yi tunanin kai bane ba. Ya yi tunanin ko wani wanda ya sani ne, don Allah ka yi haƙuri.
Naji, to amma dai ku gargaɗe shi don in ya sake yin magana zan kama hanya ta in tafiya ta wallahi. Kwangilar sai a ba wasu, na soke kwangilar.
Don girman Allah, don girman Allah, ka yi haƙuri. Don Allah kada ka yi fushi ka tafi, ka yi haƙuri.
Baba, don girman Allah kar ka sake magana. Mun ɗauko ka ne daga banki don ka ba mu kariya. Bai kamata muna magana kana sa baki ba.
Gaskiya ne, kar ku gaya masa don ba zan yarda mutum kamar ni ku kira wani irin mutum ya zo dinga gaya min magana ba.
Kai Ɗahiru, ni ne zaka ce wanda ba gane ba, ba ka san waye ni ba.
Baba, don Allah ka shiru mana.
Baba, kamata ya ka je asibiti a yi maka wankin ido. In banda ka yi sa'a Excellency DJ yana da haƙuri, wallahi da yanzu ya kira jami'an tsaro sun kama ka.
Malam, bani jakata.
Ba mutum da ya zo.
To amma ni Dauda, abin da yake ban mamaki, ni ne ya haɗan da irin waɗannan mutane. Ƙato ƙato da me ma ake ce musu?
Gaskiya ne. Za ka zo gida ka same ni. Dahe. Ina jiran ka. Ka san Allah. I will give you surprise. Za ka sha mamaki na. Tashin hankalin damusa ɗaya taso. Za ka ga tashin hankalin naman daji. Har da kai Dauda ko? Wa! Ba matsala. Come to my house. You see what I'm idiot.
Hello. How are you? How are you? How are you? Thank you very much. Thank you very much.
Salamu alaikum, sannu.
Hi, madam. What do you have? I need special rice, fish and meat and beans.
Ikon Allah, malam. Kaga in za ka Ni ba na jin turanci. Ban san me kake cewa ba. Me kake buƙata?
What shop of you? Find it like you, no English? You must go back to school and read the crocodile, hippopotamus, and coconut.
Da alamu dai baka da abu. Na ce maka bana jin turanci, ka faɗi abin da kake so da Hausa in kawo maka. Baka da abun yi, ni ina da shi.
Crocodile.
Bawan Allah, me kake buƙata?
Je ki kawo min jollof rice. A tada wannan shashashan.
Crocodile. Exactly. Yeah. What's the very much? Person not sure, uncountable now and plural now. Pronunciation, word and art of speech.
Kana ji, Your Excellency, dan Allah, dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
To amma kan me zan kawo wannan tsohi duk yake wa mutane magana?
Ni na ɗauko shi ne a matsayin security, ban san ba shi da hankali ba.
Wanda ya ci sa ina jin yin tsufa ne yake damunsa. Wallahi tallahi da sai na yi maganinsa. Da sai na mai ɗaurin da ba zai taɓa manta da shi ba.
Ga kuɗin nan, miliyan 2 ne cif a ciki.
To amma ban da abin ku, ya za ku kawo mana kuɗi cash maimakon ku yi transfer, kun zo da kuɗi tsirarar saka?
Da yake kuɗin bai kammala ba, sai na je na cire a banki. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Your Excellency. Sai yaushe za mu ji daga gare ka?
Kawai ku riƙe kuɗin, ba a so ku riƙe kuɗin kawai.
A'a, ba zai yi ba, ku yi haƙuri.
Kwangilar an fasa ba.
Ke da Allah ƙyale shi, rabu da shi, yayi haƙuri, na san yadda zan yi da shi. Kwantar da hankali ke dai kawai, ƙyale ni.
Ɗan talakawa nake, amma ɗan gwamna nake, kuma mata sun riƙe, don har ƙyasawa suke. Ba na harkar ƙari, ni ban san wannan ba. Ko ma dai yaya ne, in kuka ganni ku ce mini.
Islamic medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da nan, za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B Ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura? Da an zo gefen tarbiya baki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga, ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki, menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu yi addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Ɗan talakawa nake, amma ɗan gwamna nake, kuma mata sun riƙe don har kyasawa suke. Ba na harkar ƙari, ni ban san wannan ba. Ko ma dai yaya ne, in kuka ganni ku ce mini. Ɗan gwamna, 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 ɗan gwamna.
Oh, let's go. People, oh, that's moral. Oh, let's dance. People, oh, that's moral. Oh, let's dance. People, oh, that's moral. Oh, let's dance. People, oh, that's moral.
The eating section, at the first, washing the mouth before the eating. After the eating, drink the water, borehole water. And after drink the borehole water, five jumping before having break. Five jumping before everybody. Because of food they stay on the stomach is going run down. Lonely, I got the lonely, everybody love me, for a while, oh, love me. Effort. Best singer of the America. By the time of going to America, I will invite the airport, come to Nigeria. I will collaboration to the airport. Wonderful Max. Wonderful Max. Love me, always love me, everybody love me. For a while.
Me haƙuri da Allah, na ɗan ɓata lokaci.
Don't worry, don't worry, don't worry. Hey, this food is not great tax because of no corn oil on there, no salad on there, no meat on there.
Ni fa kai duk ka gama wannan turancin naka, ka gama ka bani kuɗin abinci na, ka tashi ka ƙara.
I see it. I will never give the money because of this food is not very standard.
Wannan kuma ya rage na.
Hey, stop there.
Hey, you are very stupid. 73 battalion.
You are like nine.
Nawa ne kuɗi?
1000.
To, Allah ya sa ku. Eh, ai gwada ki nake bai Allah. Ina yi ne? Na manta ban gaida ke ba wallahi. Kuma kina kama da wata kanwar babu.
Cinye shi gaba ɗaya. Hurry up, hurry up.
Ba wa kake faɗa abu kaza.
Hurry up, hurry up.
Kai yaro, wa aiko ka ibar ruwa? Me yasa ba za a aiko manya ba? Gashi da ka sana kaɗe ka a banza.
Kai! Saurara, ka tattausa kalamanka. Waye yaro a nan? Ba rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Na ma kama da yaro, sa idon ka nawa.
Kai gidanku ba a koya maka girmama manya ba?
Irin tarbiyyar da gidan naku sai koya ma? Ni sa'an ka ne, sa idon ka nawa. Duk an wannan waye bai san ni ba. Kai da kan nan dan zamani ne kai. Hawai ne ka take mata.
Okay.
Mun ga jiya mun ga yau. Gobe ma Allah da muna tana zama kansa. Kai ka kiyaye ni. Zan kauce ma.
Ni kake gaya magana?
Na faɗa ma waye kai angon nan?
Ni kake faɗa ma waye?
Kai din waye angon nan?
Ni kake faɗa ma waye?
Na faɗa ma.
Yau, wannan Malam Bashir wannan ai ba sa an ka ba.
Ya haƙuri da Allah. Wannan ai sa'an kakanka ne. Allah ya sauke wannan ya zama sa'an kakana. Kuma ka ci arzikin shi, da sai na gaggaura maka mari a wurin nan.
Bari in gaya ma, duk anguwan nan kaga mutane ko ka je ka tambaya, babu wanda ba zai baka tarihi na da labari na ba a anguwan nan. Ka ji ko? Ka je ka tambaya wannan. Wai ya ci darajar ka, da baka zo mana na gama da gargaje shi. Da na mana shi kamar tumatir. Amma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki.
Insha Allah in kun zo kun same mu, za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku, za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan, ka je nan, baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke, ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama, kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Allah mai kowa mai komai ya fahimtar da mu maganin cutar HIV, wannan cuta ta sida. Duk irin kamun da ta yi wa mai ɗauke da ita, maganin da gaggawa yake ratsa ɓargonsa da jininsa, cutar ta zama kamar wutar daji cikin hukuncin Allah. Yaro ƙarami za ka ga Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta S. To da gaggawa in har ya yi amfani da kalar wannan magani, maganin yake ratsa ɓargonsa da jininsa, yake korar cutar da gaggawa. Ita kuwa cutar sikila cuta ce wacce ta addabi jinin mai ita, maza da yara, har ma kan yara ba ta bar su ba. Allah cikin iko nasa, in har mai larurar cutar sikila ya sa suka yi amfani da wannan maganin, maganin yana korar sikila cikin gaggawa da yardar Allah. ₦5,000 kacal ne muka yi masa kuɗi domin sauƙaƙawa masu karɓa. Amma idan muka karɓi bayanan masu cutar sikila ko kuma muka gwada su, wasu bincike na nuna mana cewa za su yi amfani da maganin sama da ɗaya. Cibiyar Almubaraka ta garin Karmami, wannan cibiya tamu kenan. Cibiya ce mai ƙarfin maganin HIV da sikila. Albarkarta ne yasa ta sami yara daga saƙo daban-daban na faɗin duniya gaba ɗaya. Amma daga cikin yaran da ta yaye kuma, idan suka fuskanci maganinmu na sikila ko na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabinsa, suna yaɗawa, suna cewa maganin HIV ne. Jama'a, ya cancanci ku gane kalarsa da kuma wanda muke bayarwa. Sanin kalar maganin da muke bayarwa na HIV da na sikila sai an zo babban adres ɗinmu da ke garin Karmami ake sani, ko kuma mutum ya ziyarci rassanmu da muka ambata. Ƙwayar cutar HIV ƙwaya ce mai girma a cikin jinin mai ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV ba ta isa ta bar jininsa ba saboda ƙarfin cutar. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu. Sanin ɗanɗanon maganinmu na HIV sai an zo inda muke za a sani, domin yana da launi guda 40 har da ɗaya. Ɗanɗanonsa kuma ya kasu shi ma guda 12. Maganin sikila amfaninsa ya sa mun ba da shi a ƙasar Maiduguri, mun baiwa Alhaji Bakura, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Domin yaro ne a wajen gwamnanmu na Borno mai adalci, Baba Gana Umara Zulum. Jin daɗin magani da na bai yaransa, shi Alhaji Bakura kenan, ya ɗau kyautar wannan waya halak malak ya ɗauka ya bani. Shi ko faɗin wannan kyautar waya da ya mini ba alfahari ba ne ba, domin ƙiyasin wannan kuɗi na waya ya kai ₦900,000 daidai. Jin daɗin haka ya sa na ce sai na gode masa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Dauda, wannan shiga fa 'yar Hausa ce, wallahi na tana tsakuwa.
To ba dole ka yi haƙuri ba. Ai dole ka yi haƙuri. Kai dai kawai ka ci gaba da addu'a. Yadda Allah ya jarrabe ka kake a wannan gidan, dole haƙuri za ka yi. Ni dai abin da nake so da kai, Ɗahiru.
Ba ka ƙara ce min.
Oh, sorry, DG. Ɗahiru nawa.
Kai. Wallahi ne ba in ji bayan da zan yi ne.
Eh. Ko ba ka ji na Ɗahiru ne daga uwa ka yi shiru?
A'a, ban gane ba na yi shiru. Wannan irin magana ne haka?
A oh, sorry, oh, wai nake ta Ɗahiru, sorry. Ka gane DG, wai inna tana nan kuwa?
Haba. Inna tana gidan nan ne za ta bari mu saka ta mu wala haka? Ni addu'a nake Allah ya raba mu lafiya ne.
Ha kuke dafa abinci a gidan nan?
To ya zami? Kaddara ce, dole mu karɓa da hannu.
Ka ja ta mu. Wallahi ban niyya haɗewa ba.
To ya za ka yi? Kaddara ce, in ta zo ka karɓa da hannu biyu.
Kai. Au kai da masu suka haife ka.
A'a. Kawai ni dai kafin Allah ya bayyana min iyayena ne.
Salamu alaikum.
Dauda, ga tsohon nan ɗan yawan nan ya shigo.
Yawa zai mana wallahi.
Wallahi.
Amma kuma ai kai kai wulaƙanci Allah barin ba. Ka gane? Sai aka yi sauka Qur'ani, da aka yi sauka Qur'ani aka gama.
Alhamdulillah. Ai, Ai duk wanda ya riƙe Allah.
Dauda.
Baba, buka da zuwa.
Yawa. Dauda.
Ha, baba.
Waya wannan kawo shi gidana?
Baba, Ɗahiri ne.
Wani Ɗahiru?
Ɗahiri na nan gidan?
Baba ni, baba ni ne.
Ha? Okay. Dama muna Ɗahiri a gidan, a cikin wannan gidan. To, kuma dai me ma dai magana anan shine kawai wani lokacin nakan yi garara garara. Ba na gani sosai. Nakan samu dundumi musamman na ɗumauce. Amma ba komai. Dauda, kujera ina zuwa. Akwai saƙo.
Eh?
Duk ɗan jira kaɗan.
To ba matsala.
In kawo muku sinadari.
Kai. Wannan baban naku yana da kirki, ka duba irin abin da kai ma a joyi amma ya share, kaga abin alheri zai ma.
Kai dalla Dauda, yi wa mutane shiru, kai sakare ne. Wannan tsohon yanda yake da riko.
Allah.
Wallahi ba mamaki bindiga zai ɗauko.
Bindiga.
Za ku zo ku same ni a nan gurin. Saboda tsabar kun rena min hankali, kun rena min wayo. Za ka ɗauko shi ka kashi nan gurin. Shi ba so su DG ba. Da na ɗaga masa hankali, nuna masa yadda namun daji suke tsaye a cikin daji lokacin da suka harzuka ransu ya ɓaci. In kama ku, in jagwalgwala ku har ɗan ku lissafi gaba ɗaya da kai da DG ɗin. Ta yasa yes. Wani da zo da ya gashi forward march fatar wannan fasa maka hanci a daura kuyan nan. Da me ka kuya mai da me for what?
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, mai cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Dukkanin wani mai fama da cuta kowane iri ne ya zo Sassauci Islamic Medicine domin ya samu sassauci akan kuɗin magani. Akwai masu fama da cutar HIV, to albishirinku. Wannan magani da kuke gani mallakin cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Mallakin cibiyar Sassauci Islamic Medicine ne. Magani ne na cutar HIV.
Dukkanin mai fama da cutar HIV, ko da a ce da ita aka haife shi, ko ta iska aka tura masa, ko ta hanyar saduwa ya same ta, ko shekara nawa ta yi a jikinsa, idan muka ba shi maganin, cikin wata 2 zai yi amfani da ita ya rabu da cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Wannan magani da kuke gani maganin cutar istimina'i ne. Maganin cutar istimina'i ne, ma'ana masturbation, masu yin wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Idan ka kana fama da kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko fitar farin ruwa, ko ƙaiƙayi a jiki bayan kayi wanka, ko kuma ka je kana ta fama da jinya kala-kala, ka rasa gane menene, ka je asibitin kayi nan kayi nan, ka rasa gane menene. To wannan magani da kuke gani shine maganin matsala, ma'ana istimina'i. Idan muka haɗa maka shi, za ka rabu da cutar istimina'i kwata-kwata a jikinka bi izinin lahi. Akwai masu fama da cututtuka iri daban-daban, kala-kala. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Sassauci Islamic Medicine, za mu ba ku maganin cuta kowane iri ne, cuta tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Sassauci Islamic Medicine ta tanadar muku da maganinta. Cibiyar Sassauci tana cikin garin Kano ne, Maimuna Shopping Complex, kan titin Zoo Road, saman Bene, shago mai namba 36. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina a faɗin duniyan nan. Ko ina kake, za mu tura maka saƙon maganinmu cikin awa 24 zai iske ka insha Allah.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi, ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba kowa ya
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala shida zuwa bakwai a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2, gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, Office mai lamba 36 idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan office, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na huɗu, a nan muke insha Allah.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka, ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
Dai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi, Sadiq, wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba? Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba. Dakata malama. Idan baki sani ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha.
Ta'awa juna kada ku yarda.
Ya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya mu tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya. Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai. A wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta?
Ke tallaki min shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan miki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Uhu.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Kurman baki mai wuyar ganuwa ne, zane kuma a jikin zabuwa ne.
To wallahi idan baka bar kofan gidan ba sai na sa an ma rashin mutunci.
Allah ne miki albarka in kin kasa sa'a mana rashin mutunci. Haba ma da bala'i, kai ka san bala'i, ni ko bala'i nan yayin gidan bala'i.
Ka cin gani ai gashi.
Sabuwar rawa.
Audu Kuturu.
Excuse me.
Ba ni kuɗi na.
Take it easy, my boy.
An ƙya easy ɗin, ka ban kuɗi na kawai in zaka bani.
A Audu Kuturu kake ko?
You come to point of correction, my friend. Ka dai ɗauki Audun ka ajiye kuturin. Kar ka sake faɗi.
Audu, Audu, me ka cikin gidana? Ka fitan min daga gida ko in kashe ka yanzu ai gawa a cikin gida.
There are three types of court. Akwai criminal court, judiciary court, akwai individual court.
Malam Liman.
Gaya mun me ya faru?
Ka shiga tsakanina da Audu.
Kama hanya zan yi garin nan zan bari.
To ka bar garin nan, bashin da jama'a suke binka a garin nan ya za ka yi da shi?
Sa ji alert.
Malam Bala, wannan ai yaya Audu ne.
Da ubangidan naka da kai mai gadi dan zama na kuke yi.
Zaman wa?
Tabaraka ya ilahu, ka raba mu da sharrin yan kunama.
Wai uban waye baka ina neman yarinyar nan ne?
Gaskiya ina jin kunyanka, wallahi Allah zan iya maka rashin mutunci. Kana rayuwa a ƙauye zaka zo ka canza mana tsari a nan?
I am trying to upgrade your dignity.
Yau zaman gida daren mai ciki ta samu.
Najeriya mun gaishe ki, ƙauna ta ciyar ƙasa.
Kurman baki mai wuyar ganuwa ne, zane kuma.
Sawun giwa, sawun giwa ne.
Ki shiga mu tafi.
Ya kamata fan bar nan wajen.
Kin san ba kya son ki zauna a nan kika aikata wannan laifin?
Yanzu kuwa sai na ga DPO, ke baki saki ana ni ganin ta.
Oga DPO ta yi complain wannan case ɗin waya-waya ɗin nan.
Ƙorafe-ƙorafensa sun min yawa.
Ba kuma zan yadda na je prison akan wannan abu ba.
To wallahi ko ke yar wane ne, sai mun ci mutuncinki.
Ya zaki mun sake da babu ruwa?
Wallahi na yi, kuma ba abin da kika isa ki min wallahi.
Haka kika ce? Haka ne. Ba umarni na baki ba, nace ku ɗauke ta ku kai ku tata. Ki kawo ofis ina yanzu yanzu.
Kuma wallahi ba zan bar ta ba idan ba kashe ta ba, ni da kashe da kaina.
A lokacin da dara ta nisa, a lokacin ake fidda uwar caca. Mai basira iya kwance zarge shi kada ya san ta inda ake fara ɗaurinsa. Ana gara ga dare yayi. Sawun Giwa.
Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Direct kotu zan tura ku.
Sanata yana son ganin ku.
Ba ruwana da wani sanata.
Ba na son magana ki.
Magana ke ta kuɗi.
Sai yanzu na tabbatar da cin hanci ta baki. Ba maganar cin hanci. Wannan kakin da kike takama da shi, wallahi wallahi da daga yau kin bar shi. Wace ce ke?
Wallahi sai na sa an wulaƙanta ta.
Sawun Giwa. Kamfanin Bright Star Multi Gallery Nigeria Limited, bayan ka muku Sawun Giwa dango na ɗaya da suka yi, ba yanzu kam za su sake da muku da Sawun Giwa zango na biyu.
Kun san wace badakala muka shirya muka samu kuɗin nan.
Ke birnin ma zan tafi.
In ka je birnin ma ba ganin tafi za ka yi ba.
Allah kai haƙuri mai nema.
Sawun Giwa. A ce da dara ake bugawa, lissafin mai lissafi ne a ina aka fara game ɗin da kuma ina za a kare shi. Ana buga taitayi ne sannan a lokacin da kuma kitsan yake zubowa a gashin wanda ba shi da shi. Sawun Giwa. Mashirin shirin Aminu Bala Mai Lalle, wanda ya bada umarni Aminu Bala Mai Lalle.
Idan kuma ba ku kashe matsalar ba, wanda duk yake da involved da case zan kashe shi.
Sawun Giwa. Ci gaba da mana subscribing kuna danna karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Star TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Juma'a.
Sawun Giwa, sawun giwa ne.